Hikayar mu ta yau tare da ni naku Sadiq Mahabir. An gayyaci wani malami zuwa buɗe wani babban masallacin Juma'a a wani gari da ke kusa da garinsu. Da lokacin tafiya ya yi, malam ya fito ya biya kuɗin mota ya samu guri a mazaunin baya ya kame. Aka ci gaba da tafiya. Bayan tafiya ta yi nisa, sai malam ya ciro kuɗaɗen da direba ya bashi domin canji, domin ya ƙidaya su. Da ya gama ƙirga kuɗi, sai ga ₦50 ta hau kai a cikin wani canji da direba ya bashi. Sai zuciyar malam ta fara sake-sake akan cewa shin ya mayar masa da kuɗinsa ne ko kuma dai ya riƙe. Wata zuciya tana gaya malam cewa haba kai kuwa, dan ₦50 ma sai ka mayar masa, kawai ka riƙe, Allah ne ya baka. Kafin malam ya gama yanke abin da yake ransa, an zo daidai gurin da malam zai sauka. Aka buɗe mota, mai mota ya tsaya, malam aka buɗe masa ya fito. Da ya fito har zai tafi, sai ya tunani, sai zagaya ɓangaren da direba yake, sai ɗauko ₦50 sai ya ce, ungo wannan kuɗinka ne, ka ƙara min canji kan kuɗin da zaka bani. Mai mota sai ya murmushi, sai ya ce masa, kai ne malamin da aka turo domin buɗe masallaci a garin nan namu? Direba ya ce masa na'am, malam ya ce masa na'am. Sai ya ce, na kasance ina sha'awar shiga addinin musulunci, amma na rasa ta wace hanya zan bi. Sai na ce bara in gwada aƙidu da riƙon amana da tausayi na cikin ma'abota addinin domin fahimci yaya addinin yake. Sai ya ce wa wannan malami, ka ƙarasa gurin da aka gayyace ka, insha Allahu zan je in ajiye fasinjan da suke cikin motata, ina ƙarasowa domin in karɓi addinin musulunci daga hannunka. Malam bayan wucewar direba, sai malam ya ji wani mugun farin ciki ya cika zuciyarsa, ya ji tamkar ƙafafuwansa ba su iya ɗaukarsa ba. Babban farin cikinsa shine da Allah ya taimake shi bai sai da addinin Allah akan ₦50 ba. Saboda haka ya ku jama'a, mu kasance masu riƙo da yaɗa kyawawan ɗabi'u na addininmu na musulunci. Saboda haka ine muku barka da juma'a. Ni ne naku Sadiq Mahabir. Sai mun haɗu a wata sabuwar hikayar idan Allah ya kai mu gobe.